So wannan bidiyon zai taimaka maka ta yadda za ka iya canza IP address ɗinka automatically. Yawanci hackers, professional hackers da kuma anonymous suna amfani da wannan method ɗin. Sannan za ku kalli, in kuka kalli wasu manyan bidiyoyi, za ku ga ana yin hakan, a riƙa canza maka IP address. Misali, ana neman wani, sai ku ga IP address ɗin na canzawa in second haka. So duk tsara shi ake wannan canje-canzen, ba abu bane kuma mai wahala, abu ne in simple, zai yi sauƙi yanda zaka canza proxy ɗinka ya kasance every second yana canzawa. So wannan mun yi shi ba tun yanzu ba, amma mun yi bidiyon da ake canza proxy guda ɗaya ne. Wannan kuma proxy ne da zaka iya canza su in second, su riƙa canzawa step by step. So kai tsaye abin da za mu yi, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Okay, so domin sanin yadda za ku yi wannan, ku bi wannan method ɗin. So kai tsaye abin da za ka yi shine za ka shiga website ɗinmu na duniyarnet.tech. So ga nan da kun yi searching ɗin shi, za ku ganye kamar haka, za ku shige shi a cikin browser ku. So kada ka damu da kowace iriyar kwamfuwa gare ka, zai yi aiki, zai yi working lafiya lau, okay. Sannan kuma za su yi muku showing ɗin talla, kada ku damu da su, sai ku yi skipping ɗin su kowace talla ta shigo muku a kai. So za ku iya tallata ba cire ta baki ɗaya, cancel. So kai tsaye za mu nemi posting ɗin namu, wanda idan ka yi scroll down zuwa ƙasa, misali ka yi scroll down zuwa ƙasa, za ka ga posting ɗin gashi nan, wannan kenan. So tallan nan fa. So okay, kai tsaye za ku shiga gashi nan guraren. So abin da za ka yi kenan, kana shiga cikin shi zai buɗe maka kamar yadda kuke gani haka. So abin da za ku yi the next shine, bayan ya buɗe muku kamar nan guraren haka, so za ku yi searching ɗin, za ku shiga cikin wannan, me ake cewa, za ku shiga cikin browser ko in ce terminal ɗinku, ku kwafi wa'innan code ɗin gabaki ɗaya kamar da kuke gani nan guraren. So ga su nan duk mun saka su. So abin da za ka yi, za ka je kai cloning ɗinsu. Ya za ka yi kai cloning ɗinsu? Kai tsaye za mu shigo cikin abin da ake kira da terminal ɗinmu baki ɗaya. So muna shigowa za mu ce new, open new bot. Okay, so me ya kai ni na shigo cikin wannan? Za mu ce open new haka, new account. So muna shigowa a nan ciki za mu ce bari mu yi searching ɗin, za ka maida shi root kenan. So da mun maida shi root haka, the next abin da za mu yi shine za mu danna ls domin mu fahimci ina muke ciki. So yanzu za mu shiga cikin folder abin da ake kira da document. So wannan fita za mu yi, wannan ba amfani za mu yi da Burp Suite ba. Ba mu buƙatar Burp Suite a cikin wannan hidimar. Okay, so abin da za mu yi the next shine za mu shiga cikin folder document kamar yadda kake gani haka, sai in ku folder, sai in ce cd, sai in yi control V ko kuma in yi abin da pasting haka. So ina danna oh, sai in je in yi baya na cike abun. Okay, so zan shiga cikin wannan folder, ina so a ciki nake so in saita wannan abun ɗin nawa. So abin da zan yi shine kai tsaye zaka shigo cikin wannan website ɗin mu. Bayan ka shigo ciki, wayannan tallace-tallacen duk sai ka yi haƙuri da su akai. So yanzu za mu kwafo daga nan guraren wurin git ɗin nan zuwa abin da ya kai nan guraren, sai ka danna copy, sai ka danna copy nan, sai ka zo nan guraren ka danna pasting cikin abun ɗinka. Idan Termux gare ka, duk haka zaka bi wannan method ɗin domin ka posta shi. So kana shiga yanzu haka zai maka cloning ɗinta baki ɗaya. So duk bayanan da zaka saita ta yana a nan ciki. So bayan ka yi hakan, za ka ga ga wani gurin da aka ce kuma yanda zaka shige ta. So zaka zo ka kwafi nan gabaki ɗaya daga kan ɗan CD ɗin nan. Kana shiga ka kwafa haka. Ok, na cika wannan abu. Ok, so yanzu za mu yi kwafi haka, sai mu danna ls domin mu fahimci sun zo ta zauna ko bata zauna ba. Ga yanan folder mu ta zauna kamar yadda kuke gani haka, ga ta nan a ciki. Sai mu ce kawai bari mu yi pasting ɗinta kamar haka. So muna danna pasting, mun shiga cikin wato abin da ake kira da application ko abin ɗin kai tools ɗin baki ɗaya. So abin da za ka yi shine ka tabbatar ka ba wannan permission wanda ake da permission ɗin wanda za ka ba shi shi kaɗai baki ɗaya. Single permission shine plus x, sai mu danna paste, sai mu danna, sai mu ɗauko wannan, sai mu danna copy, sai mu danna paste kamar haka, sai mu danna enter. So muna danna, sai mu danna ls. So muna danna hakan, abin da za mu danna a nan ciki, za ku ga duk ga karatun a nan guraren. So bari in je in cancel wa'innan guraren abubuwa. Okay, baka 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 ku fice.
Ban san ganin ku. Okay, to za ka ga mun yi bayani a nan guraren. Abin da za ka yi shine, bayan ka gama installation ɗinsa, kawai a cikin terminal ɗin ka rubuta out ɗin nan. So kai tsaye kana rubuta, za ta kamo maka abin da. Misali yanzu kawai sai rubuta hakan, out haka, ina dannawa kai tsaye za ta buɗe min directly saboda akan root take. So bayan ta buɗe min kamar yadda kuke gani haka, yanzu mu ɗauka muna akan IP address ɗin wannan yama. So muna IP address ɗin Nigeria yanzu. So misali yanzu bari mu shiga IP Fighter, IP Fighter. Okay, so misali gashi nan, za ku ga cewa a yanzu muna cikin Najeriya ne, gashi nan. So muna cikin Najeriya ne. So yanda za mu yi mu canza a yanzu haka shine za mu zo nan guraren, sai mu danna abinda za ku gani a nan ciki sun faɗi. Okay, menene ma? Bari mu dawo. So za ku ga sun ce mana yanda rubutun yake, za ku ga yanda abun yake. So idan ka tashi, bayan ka buɗe ɗin a ciki, za ka rubuta zero before ka fara wannan ɗin kenan. So nan guraren za ka faɗi adadin second ɗin da kake son abun ya yi maka. Misali ina son cikin second 60 ko second 40 ya riƙa canza ma IP address, ko kuma second 10, kamar da yadda Anonymous suke, za ka ga ana duk bayan second ɗaya ɗaya yana canza, ko bayan second goma goma. So yanzu muna tashi nan guraren, ba za mu kakka sake ka fara wuce ko ina a nan guraren. Wa'innan proxy ɗin, abin da nake so da kai, ka kwafe su haka. Idan ka kwafe su kamar yanzu haka, sai mu shigo cikin browser mu, kowace kake so ka yi amfani da ita. Misali yanzu zan yi amfani da wannan Chrome ɗin, ko kuma zan yi amfani da wannan kenan. Zan shigo setting kamar dai yanda ne muku, just like bidiyon nan. Zaka shigo ƙasan nan haka, sai ka buɗe advantage ɗin san yes, sai ka zo kan system ɗin nan, kana zuwa ka buɗe proxy, zai baka damar da zaka buɗe proxy baki ɗaya. Gashi nan wurin proxy dashboard ɗinka, sai ka shigo nan. Kana shigowa ka sa shi as manual kawai, sai ka zo ka posta wa'innan abubuwan da kake gani kamar haka. Bayan ka posta su, sai ka zo shi ma a port ɗin, sai ka posta shi. Port ɗin ga nan 90.50 kamar yadda kuke gani haka, shi ma sai ka posta shi. So yanzu haka kana gama posta shi a nan ciki, ya zo kan manual kenan. So abinda zaka yi the next shine zaka danna yanzu permission, abin nan, adadin abin da kake so. Misali yanzu ina so zan yi amfani da abun nan 550 second, ko kuma zan yi amfani da 20 second a cikin minti 20 ko minti 10. So zan iya danna 10 minute haka, 10 second, sai in danna enter haka. So yanzu haka abin da zai fara, sai mu danna kan zero ɗin nan. Muna danna zero, zai fara mana ƙirgar daga yanzu haka. Yanzu inda za mu je mu canza, yanzu za su nuna mana current IP address ɗinmu na yanzu wanda ke kai. So a nan ciki za su sa mana hakan, amma sai ka ɗan dakata za ku gani. Ku ɗan jirace mu a haka, ku ɗan ga ku domin ku ga yadda abin yake. So yayin da zaka shiga website ɗinka, sai ka shiga Google Analysis, za ka tabbatar da cewa abun yana aiki, domin za ka ga wanda ya shiga cikin website ɗin, ga ɗan wane ne shi, ɗan wace ƙasa ce, za ka iya gani duk a cikin wannan Google Analytics ɗin. So the next abin da za mu yi shine yanzu za mu ɗan jira nan guraren su ɗan buɗe mana domin mu fahimci ina muke baki ɗaya. Okay, so one minute, za mu ga abin da za mu yi shine abin da ya rage su fara mana, sai ka ɗan yi jira nan, kun ɗan yi jira nan guraren misali kafin ya buɗe muku baki ɗaya. So the next in ya zuwa, zai nuna muku adadin port na IP address ɗin naku. Okay, so ga nan ya fara running a gaba ɗaya. Yanzu za su fara neman mana IP address ɗin mu baki ɗaya na ciki, wanda idan da za mu shigo IP Fighter, za mu iya ganin cewa ba mu a cikin tsarin da muke. Okay, bari mu gani ya buɗe ku gani. Za su iya ba mu tabbacin cewa mu ba 'yan nan bane ba domin ku gani. Sannan bayan in second zai iya canzawa baki ɗaya. So yanda wannan method ɗin yake baki ɗaya kenan. Bari in buɗe muku gani nan. Bari su gama verifying ɗin nan gurin domin ku tabbatai ɗan wane abun ne yake aiki. So one minute domin ku fahimci nan ɗin. Za mu ga. Bari su ɗan wuce nan gurin mu ga. Ina son in tabbatar muku da hakan ne. Za su gama scanning ɗin wurin nan su ba mu damar da za mu wuce. Domin ina son in tabbatar muku ne da abun sun yi adding ɗin shi ne da cloud Google, abun nan Cloudflare, domin tantance mai shiga. So amma dai yanzu za su wuce da mu gurin nan. Yawwa, verification. Ok, so yanzu zai wuce insha Allahu, in dai ba sun yi abu ya wuce. So ok. So bari ku ga yanzu ƙasar da za su ba mu. Kun ga ƙasar da suka ba mu. To yanzu ɗan ƙasar Romania gashi nan, ga IP address ɗin da suka ba mu, sannan kuma ga zip code, Duk dai ba na Najeriya bane. Sannan proxy na aiki, sannan yana da percentage 70. To kun ga ya wuce adadin wanda ake bukata a nan ciki. So yanda zai yi kenan, zai dinga caccanza muku in moment, duk bayan lokuta zai rika caccanza muku wannan abin da kuke gani. Zai rika caccanza muku step by step, duk in minute haka. So yanda abin yake kenan, za ku ga canza da Romania. Yanzu kun ga yana ƙasar Romania. So zai iya in second 10 nan za ku iya ganin ya canza daga kan yanda yake baki ɗaya. Sannan nan ma idan network ne ban da shi mai ƙaranci, tun kayan abin nan, nan zai rika rubuta muku cewa kuna ɗan ina ne haka. Zai rika nuna muku cewa IP address ɗinku yanzu ga wanda ya canza ɗin akai. So amma dai zai nuna muku hakan kuma nan gaba insha Allah in kuna yi. So amma dai in second zai rika canza muku a yanda tsarin shi yake baki ɗaya, adadin second ɗin da kuka shirya kuka saita ɗin. So yanda wannan bidiyon yake kenan. Duka duka anan zamu dakata da ku, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. So amma dai wannan shine hanyar da wato abun nan ke bi, haka suke bi da Anonymous domin canza adadin location ɗinsu, a location ɗinsu, a gaza gane ina suke. Da kun yi wannan searching ɗin sai a ce kuna kaza, da an yi searching sai a ce kuna kaza, kuma da ta canza ya canza. Kamar yadda kuke gani a film, just like a film ɗin da yadda kuke gani irin Indian film ɗin na, za ku ga wannan hackers ɗin yana ɗan nan, sai a canza shi, sai ga ya canza nan. So a cikin wani fim na ga sun yi wannan, ko fim ɗin kutse ne ko wani ne, za ka ga suna caccanzawa, ana cewa ana caccanzawa irin wannan inda mutum yake in second. So kamar wannan shine ta wannan hanyar bayan da za a iya detecting ɗinku baki ɗaya. So duka duka anan zamu dakata da ku, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. So mun gode, kada ku manta da yi mana subscribe, like and share akan wannan abun namu a YouTube channel ɗin namu na Hausa Hack Me. So mun gode.
Ku shiga da kada ku manta da yi mana subscribe a website ɗinmu na, ko in ce a YouTube channel ɗinmu na Hausa Hack Me. So idan kuka shiga, za ku ga duk ga post da muke kai tsaye. Da kun yi searching zai kawo muku kamar haka. Za ku ga duk ga nan post da muke. Idan ka shiga wajen bidiyon can kuma, za ka ga asalin gabaki ɗaya bidiyon da muka posta, ga su nan. Sannan kuma mun ƙirƙiri playlist da dama a cikin wannan. So kada ku manta da subscribe, ku danna all a cikin wato wannan YouTube channel ɗin namu. So mun gode.